Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 7. Da na je ɗakin kaka, shi ne nake mata ƙorafin bata faɗa min abin da ke faruwa ba. Sai ta yi dariya, ta ce ai ta yi zaton jiya na ji hirarsa da su baba. Na ce ai na yi bacci ban ji komai ba. Haka muka ɗan taɓa hira, daga bisani na koma cikin ɗaki ina tunanin na sha maganin nan in yi bacci, tunda yau ba awara, amma kuma sai na fasa don kar a gano ni. Kamar yadda suka tsara, bayan sallar la'asar iyayen Bilal suka zo. Baba ya musu masauki a nan zaure, aka saka Hafsa ta kai musu ruwa. Ni dai ina daga ɗakin Umma ina jiyo hirarsu. Murna kamar an ‘yanta ni, an ƙwace ni daga turken azaba. A nan na ji sun yanke magana sadaki wai ₦50,000 da kuɗin gaisuwa 20. An sanya rana bayan babbar sallah da sati 2. Batun akwati kuma a yi haƙuri bai da hali. Zai dai aiko mana da kayan fitar biki. Sannan kasa ɗaga hankali akan kayan ɗaki. Bilal ya ce yana da gado da katifa da yake amfani da su. Kayan kicin ma akwai risho da ɗan abin da ba a rasa ba. Don haka ko za a siya mani, kar a siya da yawa. Don ɗakin da za a saka ni bai da girma, kar kayan su cika ɗakin. Baba ya nuna ba damuwa, har cikin ransa kuma ya ji matuƙar daɗi. Don a yadda yake mayar musu da magana, a hakan na gane. Haka suka rabu cikin mutunci, kafin suka yi sallama suka wuce. Baba ya sallama abokin shi da ya taya shi karɓar magana, sannan ya shigo gida yana kwala inna da kaka kira. Har da ma Umma. Haka suka fito tsakar gida, baba ya baje musu zance a faranti, kowanne ya sa albarka. Inna ta ce, ai mu sai dai mu gode ma Allah, tunda an ɗauke mana wahala. Kaga wannan kuɗin sai mu ji da siyan abincin biki. Iyaka dai idan za a kai ta, daga ita sai tsumo karan kayanta. Allah ya tsayar akan ki Humaira, ya raba mu da irin wannan matsiyacin aure. Insha Allah za ta samu kwanciyar hankali, ta huta da magana ku. Kuma ban ce a taɓa wannan kuɗin ba. Idan kun so ku bar mutane da yunwa, amma kuɗi na Humaira ne, kuma da shi za ta tafi gidanta, ta samu na jari. Cewar kaka. Cikin ɓacin rai baba ya ce, to ni ina na ga kuɗin da zan sayi abincin biki. Kina ganin dai sallah babu saura kwanaki. Duk na gama kashe kuɗina. Kuma kun san in aka yi bayan sallah ba kuɗi a hannun mutane, sai dai a yi maleji. To wallahi sai dai mu bikin nan imu imu, ba za mu faɗa a ƙauye ba, don kar a jawo mana ƙaton aiki. Yanzu saboda Allah malam haka kake so a yi biki ba jama'a, sai ka ce wata bazawara? Cewar Umma rai a ɓace. Inna ta katse shi wajen bata amsa. Me ya marabar dan ba da faɗa? Wa ya sani ko tuntuni ta yada budurcin? Allah dai ya kyauta, amma wallahi sisi na ba zai yi ciwon kai ba. Haka za a yi bikin nan ƙandas a kai ta ɗakin miji su ƙarata. Faɗi ki ƙara hajo, ni ma ba zan yi asara ba. Allah ya sa ma ta zauna. In ko kika kaso aurenki to ba a gidan nan ba. Cewar baba. Kaka ta ce insha Allahu ma ba za ka ga haka ba. Kuma kowa ya da kyau don kansa. Fata dai na gari lamiri. Kuma Humaira dai da shan Allah ce, sai dai ku ganta ku ƙyale. Insha Allah rayuwar Humaira za ta yi albarka, kuma aniyar kowa ta bi shi. Cewar Umma. Baba yayo kanta a fusace kamar zai mare ta. Saude, Saude, wallahi ki kiyaye ni. Na hana ki tsoma baki a cikin lamarin nan. In ba haka ba kina gab da amsa sunan bazawara Yasin. Umma ta ja tsaki ta yi ɗaki tana ƙananan maganganu. Kaka ta tsawatar masa. Kana ta amshe kuɗin a hannunsa ta shige ɗaki tana sababi. Dan suka ci gaba da surutu, baba da inna sai tsine min suke yi tare da mugun fata. A sanye na fito daga ɗakin Umma na shiga ɗakin kaka, idona yana zubar da ƙwalla. Wani malolan baƙin ciki ya tokare min zuciya, wanda ya ƙi wucewa har ya sa nake fidda numfashi sama-sama. Uwar ɗakin kawai na shige, na ɗauko magani na na watsa a baki. Guda biyu na taune su, na haɗiye ko ruwa ban sha ba. Na hau gadon kaka na kwanta. Bacci ne ya ɗauke ni, dan abin da nake buƙata kenan a wannan lokacin. Har bayan sallar isha ina bacci, kaka ce ma ta matsa min dole na tashi, saboda Bilal ya aiko yana kirana. Haka na fita na wanke fuskata, na dawo na saka hijabi na fita idona a rarrafe, ina ganin dishi-dishi na barci. Yana zuwa ƙofar gida na iske shi zaune a dakali. Na iso gefensa na zauna, na gaishe shi murya a sanye. Ya amsa yana cewa haba Humaira, na yi zaton zan zo na ganki cikin farin ciki da annashuwar an sa ranar aurenmu. Na yi guntun murmushi ina wasa da yatsuna. Ya ci gaba da cewa ko dai ba kya so na ne. Tun wuri ki faɗa mini fa kar abu ya nisa. La, ya za ka ce haka? Wallahi bacci na tashi, shi yasa ka ganni haka. Amma yau kam ina cikin farin ciki.
Farin cikin da na jima ban ji irinsa ba. Fata na Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Amin ya rabi. Yau ce rana ta farko da za mu hira a tsanake. Ina so ki tattaro duk nutsuwarki ki bani labarin rayuwarki, domin akwai tarin amsoshi da yawa wanda kwakwalwata take tambaya a kanku, amma na gaza samun amsarsu. Sai a wajenki zan sami. Labarin rayuwata ba abu ba ne mai daɗi. In na ce zan baka, to gaskiya za mu ƙare hiranmu ne cikin ɓacin rai. Ina so ka bi na bashi zuwa wani lokacin. Shikenan, na bi ki bashi. Amma a ina kika tsaya a makarantar boko da Islamiyya? Aji na uku na tsaya a boko, na sakandare. Islamiyya kuma aji biyu nake. To gaskiya idan mun yi aure zaki koma makaranta gaba ɗaya, don ina son matata ta kasance mai ilimi, ko don saboda tarbiyyar yaranmu nan gaba. Ni ma zan so hakan matuƙa, domin ilimi shine mutum, kuma shine gatan da iyaye kamata su baiwa yaransu. Na faɗa ina jan hawaye yana taruwa a idona. Ya kula da hakan, shi yasa ya min magana cikin zolaya. To ni ma yanzu na zama baba da umma har da kaka. Don haka kina zuwa gidana ilimi shine zaki ci ki ƙoshi, har sai kin ce ya ishe ki. Na yi ‘yar dariya ina sinne kai ƙasa cike da jin daɗin lafazinsa. Gaskiya Bilal na musamman ne, domin a hira da muka yi yau kawai ya ƙara samun gurbi a zuciyata. Haka muka ɗauki wajen awa 1.5 muna hira. Sai daga bisani ya min sallama ya ce zai dawo jibi in Allah ya kai mu. Muka rabu cike da kewar juna na shiga gida. Daga nan na shige ɗaki na samu na ci abinci na bi lafiyar gado. Don har lokacin maganin da na sha ɗazu bai sake ni ba. A kwana a tashi ba wuya a wurin Allah. Ga shara an yi bikin babbar sallah. Biki na saura sati ɗaya. Ba zan ce ana wani shirin biki ba, domin kowa hidimar gabansa yake. Umma ce kawai take ta kiɗanta tana rawarta, don ta ɗauki nauyin yi mini cincin da dubula, wanda ta ba Inna Amina ta yi min na fulawa kwano 10, sai kuma 'yan tsirarin kayan kicin da ta siya min. Ni dai ana cewa amarya, amma babu wani sauyi a jikina ko na shirin yin gyara. Sai mugun fari da nai kuma na yi 'yar ƙiba. Ban sani ba ko maganin baccin da nake sha ne maida na haka, saboda ina samun bacci sosai tare da hutu. Domin tun da aka saka bikina, kaka ta hana ni fita suyar awara. Ta ce in zauna in mayar da komaɗata. Yanzu ashirin inna ne ke yin suya awara. In ya dawo daga Islamiyya bayan magariba yake fita da ita. Dole ta dayin na kwano 1.5 ko kuma kwano 2. Wani lokacin ma baya ƙarewa ko kuma ya da mata da kuɗi da giɓi ba su cika ba. Haka za ta yi ta sababi, amma ko a jikinsa. Sai ma ƙunƙuni da zai riƙa yi yana mitar shi fa in ta takura masa zai daina fita da awara. Haka zai fice ya bata baki sake. Ne dai nawa ido, domin Allah ya tarfa gari na nono na samu kaina. Damuwa ta ɗaya, yadda yanzu idan ban sha maganin nan ba, ba na taɓa samun nutsuwa, domin ba na iya yin bacci. Akan haka sai da muka yi faɗa ni da Bilal, ya dinga yi min masifa, wai ya aka yi nake shan maganin har ya zarce yadda ya faɗa min. Na yi shiru na kasa bashi amsa, sai dai ma gira ya taimaka mini ya bani wasu, don wallahi ji nake idan ban sha ba, kaina kamar zai tsage biyu. Haka ya gama masifarsa, da zai tafi har kuka ne masa akan ya bani. Ko tausayi na ji a lokacin, sai gashi ya je ya kawo mini wasu. Na yi masa godiya na amsa jiki na rawa, don a gabansa na buɗe takardar maganin na afa biyu a bakina, na taune ina haɗiyar miyau. Wani irin kallo yake bi na da shi cike da mamaki, wanda ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Ya girgiza kai, ya kasa ce min komai, sannan ya wuce. Ni ko da ido na bi shi, ina jin farin cikin maganin da ya bani na shige gida. Na faɗa ɗakin kaka, na haye gado, ba zancen cin abinci ko sallar isha da ban yi ba. Tun daga ranar bai sake zuwa ba, wanda sati guda kenan da faruwar haka. Ban wani damu ba, don na san magana aurenmu tana nan, kuma ina da sauran maganin. Sannan na yanke shawara yana ƙarewa zan je shagon mai kemis ɗin layinmu, in nuna masa ƙwayar, in siya a gurinsa tunda na ga Bilal baya so, kuma haka zai iya ba mu matsala. Amma zan yi manejin maganin har a yi aurenmu, don na san a can ba sai na sha ba, tunda zan riƙa samun hutu sosai da bacci. Ni a karan kaina, na fara jin damuwa akan shan maganin. Ina tsoron kar ya zo ya bi jikina, ya zame min wata matsala. Abdul. A washe garin da aka sa ranar auren Bilal, kamar yadda Abba ya faɗa cewar za shi wajen wani malami kan batun ciwon Abdul, ya samu zuwa kuma ya masa bayani. Malamin ya ce baƙaƙen aljanu ne suka shafe shi, sai ya bashi wani ruwan magani ya ce a bashi tare da wani zaren laya ya ce a ɗaura masa a ƙugunsa. Duk abin da aka ga yayi a sanar da shi, zai zo da safe ya gan shi domin ya masa aiki. A haka Abba ya dawo gida, Ya kira masu aikin gidan suka shiga da Abdul ɗakinsa, suka riƙe shi. Abba ya shiga bashi ruwan maganin na yana furzarwa wani na shiga. Kana daga bisani ya ɗaura masa zaren layan a ƙugu. Abdul ya yi wani irin kukan kura ya zubar da su, yana wani irin gurnani. Da sauri suka fito, Abba ya rufe ƙofar ɗakin ta waje. Abdul ya shiga kwara da ihu yana wani irin kuka kamar jaki, tare da kukan jarirai. Haka ya riƙa kuka salo-salo yana bige-bige gwanin ban tausayi. Duk wanda yake cikin gidan nan yana jin irin kukan da yake yi, ba ƙaramin karya masa zuciya yi ba, wanda wasu daga ciki har ƙwalla suka yi. Momi kuwa zama ta yi a kushin tana ta rizga kuka, tana share majina kamar wacce aka yi wa mutuwa. Abba ko kasa daurewa ya fice daga gidan gaba ɗaya. Haka Abdul ya yi ne, tun yana kukan ana jinsa har muryarsa ta dishe. Ba ƙaramin gashin kuma yake ciki ba, domin daga ciki yake azabtuwa. Saboda azabar da yake ji daga cikin naman jikinsa, haka yake so fata jikin nasa duk ya ji wa kansa ciwo. Lokaci guda ya ƙara fita hayyacinsa, ya fige kamar kazar mayu. Idanunsa suka farfito waje, sai ƙashin hancinsa ake gani. Gaba ɗaya halittarsa ta sauya, ya zama wani abin tsoro. Har zuwa yamma yana a rufe, babu wanda ya buɗe shi balle a ga halin da yake ciki. Ba ci, ba sha. Saboda dokar da malamin ya bayar ce, kar a buɗe shi. Momi kam saboda kuka har sai da kanta ya fara ciwo, ya saukar mata da zazzaɓi. Bilal na shigowa ya ganta a hargitse, cikin damuwa ya tambaye ta me ke faruwa. Nan ta sanar da shi, ya miƙe a fusace yana faɗin, "Haba Momi, sai ka ce wani dabba za a kama shi a rufe ba ci ba sha? Wannan ai bakar izaya ce. A ƙyale shi mana ya ji da ciwon jikinsa. Shi malamin an taɓa magani ba abinci ne?" Sai ya isa ɗakin da Abdul yake, ya murɗa mukullin da yake jiki, ya buɗe ƙofa. Wani irin wari ya sallamo hancinsa. Ya ga Abdul kwance magashiya, sai nishi yake fitarwa. Ga amai yayi a wajen yana kakari kamar zai fidda hanjin cikinsa. Sannan ƙarin tashin hankalinsa, zawo ne mai mugun ɗoyi. Kallon Bilal yake yana miƙa masa hannu. Kuka mai ƙarfi ya kubce wa Bilal. Ya fito a fusace yana faɗin, "Momi, gashi nan mutuwa zai yi. Kun kama ku rufe shi akan wani maganin banza." A gigice ta miƙe ta nufi ɗakin Abdul ɗin. Tana shiga ta zube a ƙasa, ta ɗora hannu akai tana faɗin, "Na shiga uku." Bilal ya dawo tare da Musa mai wanki da kuma Jabiru mai gyaran fulawa. Ya sa suka ɗauki Abdul suka shiga da shi bayi, suka wanke masa jiki tare da yi masa wanka, sannan suka fito da shi. Bilal ya sa mishi gajeren wando da jallabiya, ya ce su kai masa shi mota, kana su dawo su gyara wajen da ya ɓata. Haka suka ɗauke shi kamar lagwani suka kai shi mota, suka dawo ciki. Bilal bai tsaya jiran Momi da ke cewa ya jira ta za ta sa gyale su fita tare ba. Ya shige mota abinsa ya fice daga gida. Tafiya yake yana waigen Abdul a baya da yake ta faman nishi. Hawaye sai zuba yake daga idanun Bilal. Daga ƙarshe ya fakin ɗin mota ya tsaya a gefen titi. Ya sha kukansa mai isassa kafin daga bisani ba kansa haƙuri. Ya tada mota ya wuce da shi wani ɗan ƙaramin asibiti. Suna isa ya musu bayanin zawo da amaye. Nan take suka yi masa taimakon gaggawa, suka saka masa drip, kana suka yi masa allurori, nan da nan bacci ya ɗauke shi. Haka Bilal ya zauna yana kallon shi har dare, ko sallah magariba da isha bai yi ba. Can gida kuwa da Abba ya dawo Momi ta bashi labari, hankalinsa in yi dubu ya tashi. Suka dinga neman Bilal don su ji halin da Abdul ɗin ke ciki, amma ya ƙi ɗaukar waya. Ƙarshe ma sai ya kashe wayar gaba ɗaya. Abba ya kira malamin a waya, ya sanar da shi abin da ya faru. Cikin faɗa malamin ya ce, "Ta ya kuka bari ya fita da shi daga gidan? To wallahi ya ɓata da aikin. Domin wannan aman da zawon alamun dacewa ne na aikin da nake yi a nan. Don haka kamun dare a yi ƙoƙari a dawo da shi cikin gidan, domin kada matsalar ta ƙara ta'azzara." Abba ya shiga roƙonsa akan ya ci gaba da aikin, zai iya ƙoƙarinsa ya ga an dawo da Abdul a gidan, kuma dan Allah ya zo da safe ya duba shi. A haka suka rabu, Abba ya shiga sintiri a ɗaki da tunanin asibitin da Bilal ya kai shi. Dole ne ya sa a duba masa asibitocin kusa da su, don ya san ba zai yi nisa da shi ba. Haushin Bilal ɗin ma yake ji, saboda yana neman ya lalata maganin da ake ƙoƙarin yi wa Abdul ɗin. Ya kira wani direban gidan a waya, ya ba shi umarnin ya duba Bilal a asibitocin da ke unguwar Sarki zuwa unguwar Rimi. A ɓangaren Bilal kuwa, fita ya siyo masa abinci mai rai da lafiya, farfesun kaza da arish a ciki, ga tuwon semo da miyar agushi, sannan ga kunun gyaɗa wanda ya san Abdul ɗin yana so, ga kuma kunun aya da ya siyo gora biyu, haɗi da siyan ɗan ƙaramin flax da kofi guda biyu. Ya bayar a inda ya sayi abincin aka wanke masa, aka cika masa da ruwan zafi, kana ya biya sai ya dawo asibitin. Sai wajen ƙarfe 11 na dare Abdul ya farka, ya ɗan ji ƙarfin jikinsa saboda ruwan drip ɗin da aka saka masa. Bilal ya taimaka masa ya ɗan jingina da filo.
Sai ya kawo masa ruwa ya kuskure baki. Ya ce masa, in zuba maka kunun gyaɗan ne ka sha, ko tuwo za ka ci? Kunun zan sha. Ya ba shi amsa a taƙaice. Nan Bilal ya zuba masa kunun, ya shiga bashi da hannunsa, har sai da ya shanye kofi biyu na kunun. Kana ya ƙara da cin tuwo rabin malmala. Sosai ya ji jikinsa ya masa ƙarfi, don dama har da baƙar yunwar da ke damunsa. Sai da abincin ya tsarga masa kafin ya koma ya kwanta. Ya kamo hannun Bilal ya soma magana cikin muryar mara lafiya. Don Allah kar ka maida ni gida, ka kai ni wani wajen daban. Don wallahi ji nake kamar ana hura min wuta a jikina. Ga tsananin ciwon kai kamar zai tsage. Shi yasa nake jin kamar ana juya mana hankalina. Ina cikin tsananin tsoro da razani. Ji nake ana sauya ni, kuma kamar ana yawo da ni a wata duniyar daban. Kamar mutuwa zan yi. Ya ƙare magana yana nishin kuka. Bilal ya kasa daurewa, hawaye ya saukar masa a kuncinsa. Ya ce, insha Allahu ba za ka mutu ba, don wuya ba ta kisa, sai kwana ya ƙare. Zan kai ka gidan Idris ka kwana 2 a wajensa. Idan ka ji sauƙi sosai, sai in zo mu je gida mu ci gaba da yi maka magani. Ya gyaɗa masa kai yana matsar ƙwalla. Sai a yanzu Bilal ya gasgata lallai asiri ke damun Abdul. Ya shiga tunanin kowa ya zai masa asiri. To kuma ba su da abokan gaba. Sannan Abdul bai da abokin faɗa da zai tsare wani hanya. Sai dai ko kila daga wajen aikinsa. Saboda Abdul yana da matuƙar farin jinin mutane, da dama sun fi son ya duba su. Sannan shekararsa 2 da fara aiki, amma har ya samu babban mukami na assistant director na wajen, saboda ƙwarewarsa a aiki. Kuma lallai a lokacin da ya samu mukamin, akwai waɗanda suka nuna rashin jin daɗinsu. Wataƙila daga cikinsu ne wani ya masa wannan mugunta. Haka ya ƙaraci tunaninsa yana zaune a wajen. Da safe Abdul jiki ya ƙara kyau, har yana iya tashi ya zauna da kansa. Bilal ya taimaka masa ya karya, kana ya amsa masa sallama ya wuce da shi gidan Idris wanda ke cikin asibitin. Dama tun da sassafe suka yi waya ya faɗa masa za su zo. Suna isa Bilal ya yi fakin a daidai ƙofar gidan Idris. Ya fito ya kama Abdul suka shiga ciki. Idris ɗin ma ba ƙaramin girgiza ya ba, ganin yadda halitta Abdul ta sauya. Jiki duƙashi saboda uwar rama. Ga kuma wani irin mugun hasken ciwo da ya yi. Nan ya zauna a kushin, Bilal ya yi masa sallama ya wuce gida don ya je ya shirya zuwa wajen aiki. Yana isa gida ya samu Abba a farfajiyar gidan sun yi cirko-cirko, ga wani mutum da malam-malam da zabgegen carbi a hannunsa. Bilal ya ƙarasa gabansa ya tsaya tare da risinawa ya gaida Abba. Ko rufe baki bai ba, Abba ya zabga masa wani kyakkyawan mari. Cikin ɓacin ya ce, wai ina ka kai Abdul? Na sa an duba asibitoci ba a ganku ba. Wai Bilal kafi da sansa ne? Ana ƙoƙarin yi masa magani kana lalatawa? To maza mu je ka damun da shi don a ci gaba da yi masa magani kafin in ɓata maka rai. Haba Abba, ta ya za a kulle shi a ɗaki a bashi ba ci ba sha, a ce wani magani ake masa? Gaskiya wannan bai kamata ba. Ban taɓa jin inda aka yi magani da yunwa ba. Da na buɗe shi fa amai da gudawa ya na wahala. Yaro ai wannan aman da gudawa alamar sauƙi ne. Na tabbatar a inda yake yanzu ya dawo hayyacinsa babu alamar hauka. Don haka ka je ka dawo da shi mu ci gaba daga inda muka tsaya. Insha Allah cikin satin nan zai dawo daidai. Cewar malam. Abba ya tasa ƙeyar Bilal, dole ya shiga mota shi ma ya zauna a gefen direban suka fita. Suna zuwa gidan Idris suka samu Abdul yana kallon TV. Yana ganin su ya miƙe jikinsa na rawa. Abba ya ce zo mu je gida, akwai maganin da za a yi maka kaji? So muke ka warke daga ciwon nan da ke damunka. Abdul ya zaro ido waje yana girgiza kai. Abba dan Allah ku bar ni a nan, wallahi na warke. Abba bai saurare shi ba ya kamo hannun shi yana turjiya, haka ya ja shi suka fita. Idris da ya fito daga wanka da sauri ya biyo bayan su, ya gaida Abba. Kana ce a bar Abdul ɗin, shi zai kawo shi da kansa, tunda ya ga baya son tafiya. Amma Abba ya kafe ya ƙi yarda, faɗi yake mai magani yana can yana jira a gida. Haka suka shiga mota, Abdul na matsar ƙwalla suka wuce. Ko da suka isa gida, mai maganin ya turara ɗakin Abdul da hayaƙin magani. Kana ya sa Abba da Bilal suka wuce da shi ɗakin suka riƙe masa shi, ya shiga watsa masa wani ruwan magani. Abdul ya fara fusge-fusge, daga bisani ya saki wani irin ihu ya zube a wajen. Take ya suma. Suka maida shi kan gado, kana suka rufo masa ƙofa tare da saka mukulli a baya suka fito falo. Malam ya bada maganin da za a riƙa saka masa a abinci da kuma ruwan maganin da zai sha, da ma wanda za a saka masa a ruwan wanka. Kana Abba ya bashi sadakar kuɗi, ya tafi. Ya ce bayan kwana 2 da yadda jikin yayi, Abba ya kira shi. Shi dai Bilal ya shirin aiki ya fice daga gidan ransa a ɓace. Abba ma ya shirin kasuwa ya fita. A ranar Bilal bai samu zuwa wajen Humaira ba. Yana dawa bayan sallar magariba ya duba Abdul a ɗakinsa.
Sai ya ga yana zaune a takure. Ya kira shi, ya ɗago kai, sannan ya kamo hannunsa suka fito falo. Tare suka ci abinci, daga bisani Bilal ya kai shi ɗakinsa ya kwantar da shi. Ya shirya ya nufi kulob ɗinsa na 'yan shaye-shaye. Dan ya jima bai je ba. Ba shi ya dawo ba sai wajen 11:30 na dare, kuma a bige ya shigo gidan. Haka ya kwanta ko takalmi bai iya cirewa ba, balle ya cire kayan jikinsa. A haka bacci ya kwashe shi. Tarƙa shi. Ashe za a yi makakkun amarya da ango kenan. Miji shaye-shaye, mata shaye-shaye? Kun ga abin da nake faɗa muku ko? Idan ya bi jiki yana da wuyar yakicewa. To, Humaira, Allah ya taƙaita. Ana sa ran idan Bilal ya aure ki zaki shirya da shi, ke ma kuma ya riga ya tsindima ki tsindim. To, bara mu ga ta yadda Allah zai ƙwace ku. To fa, Abdul, anya sheɗanin ne, ko in ce aljanin ne, ko kuma da sa hannu? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.